A yau na tattauna da 'yan daba a Kano.
Ta yar guda ce.
'Yar guda ce.
Gaya ma jini na wuce kenan.
Gaya ma jini na wuce.
Gwamnati ba ta biyan mu kuɗi, ba ta mana duba da yanayi. Mu in dai ba a bamu ba, gaskiya sai mun karɓa.
Duk lokacin kamfen ana zuwa za a ba mu kuɗin abinci.
Nawa ne kuɗin abinci?
Kuɗin abinci zai ana ba mu ₦1,000.
A kowace rana al'ummomin arewacin Najeriya suna nuna ƙiyayya da ƙin jinin 'yan daba. To ya kamata mu ji daga bakin 'yan daban su ma, mu ji ɓangaren su. Yanzu kun yadda ana kiran ku 'yan daba? Ka yadda?
Na yadda.
To in aka ce ɗan daba, me ake nufi?
Ana nufin ɗan dawa wanda ba gwamnati ba ta biyan mu kuɗi, ba ta mana duba da yanayi. Mu kuma gaskiya ba za mu in dai ba a bamu ba, gaskiya sai mun karɓa.
A ina kuke karɓa?
Annan al'umma, 'yan uwanmu.
To, al'umma ya kuke wani irin kallo suke muku?
Suna yi mana kallon wulaƙanci, wanda ba su da abin yi, wanda gaba ɗaya kawai 'yan iska ake ganin mu har gobe.
To amma idan kuna karɓa daga wajen al'umma ba tare da suna so a basu ba, suna so su bayar ba, kana ganin su al'umma ba za su yi muku wannan kallon ba?
Su ma suna mana wannan kallon.
Me ya jawo haka?
Abin da ya jawo haka, gwamnati ta ita ba mu aikin yi, ta ita kula da mu. Kuma mun muna shaye-shaye, ba kuɗi za mu yi sata mu yi ƙwace.
To kamar menene idan aka yi yanzu zai sa ka ce ni wannan ba ruwana da shi, wannan ba shi da amfani a wajena?
Kamar gwamnati ta ba mu aikin yi, ta kula da 'yan uwanmu. Ba mu
Wanne ne 'yan uwanku?
Iyaye da mataye da 'yan uwa da manya.
Amma ka san yanzu ake cewa ana gani kamar 'yan daba sun ƙaru, yawan su ya ƙaru a cikin al'umma. Me yasa?
Ba aikin yi.
Babu ayyukan yi. Yanzu kai kamar wani irin aiki ne in ka samu za ka bar wannan?
Kamar aikin kasuwa, shago, ko a samu a ba mu jari, ko a sai mana mota ko homa ta aiki ko mashin.
Kamar Mota kamar sufuri kenan?
Eh, amma mota homa wadda na fi sani. Ita.
Ita me za ka yi da ita?
Tuƙi daga nan zuwa Lagos, Ojuelegba, Agege, Iddo, Kanuri Garage da sauransu, Port Harcourt, Aba, Ribini, Safala, Auchi.
Wani kira kuma za ku yi wa al'umma regular kamar mu, waɗanda za ku ga wasu ba sa muku kallo na mutunci, kullum kawai ƙoƙari suke su zagi 'yan daba, su ce waɗannan mutanen ba su da amfani a cikin al'umma? Me za ka ce musu?
Su wa'annan, har ga Allah ta masu muke yi, ko tsakar dare muna iya karwa. Ta ce magana.
Amma kuma ya kasan su za su so a samu sulhu. Saboda haka kai wani irin kira za ka yi?
To ina kira in aka samu sulhu, Allah ya duba mana tsakanin mu da su, tsakanin nagari da mai gaskiya. Duk wanda ya bi hanyar gaskiya, Allah zai duba mai gyara mai cikin al'amurkansa.
Shi kenan, ni yanzu fata na da addu'a na shine Allah ya sa gwamnati ta dubi lamuran ku, a sama muku ayyukan yi, waɗannan abin ku daina su, kuma inda hali kuma zama ku ne masu tsare al'umma a cikin unguwanni.
Kamar security.
Kamar security kenan, ya kuka gani?
A wannan normal ne, dan da ilimin mu karatun mun yi ba shi da amfani.
Rashin aiki.
Ga ƙananan mu ma, yaran mu masu tasowa, mu ba masu kannan mu su taso su ci gaba da wannan harkar. Idan za a gyara, tunda ko mu ba mu samu ba, kannan mu dai a saita musu rayuwar.
Yanzu shi wannan Wannan shi me ake kiransa?
ma kuma ya kamata a duba ma. Wannan?
Eh.
Kamu uku, kamu uku ne.
Wannan kamu uku.
Kamun uku.
Mai baki biyu ba.
Shi me ake yi da shi?
Wannan.
Shi suka ake yi ko sara?
Wannan ana soka kuma ana sarawa.
Ana sara. Shi kuma wannan fa?
Amma idan aka soka ma ita ba.
Ɗan buda.
Dan buda. Shi na suka ne wannan. To ina ɗayan ne yake wannan fa?
Shi ma ɗan buda.
Ita ma yar guda ce.
Yar guda ce.
Gaya ma jini na wuce kenan.
Gaya ma jini na wuce.
Kashe mere uku ba?
Kai, me yasa ake cewa kashe mere uku?
Ka duba ka gani ba.
Saboda kai
Da bakin ta uku.
Ko ranka uku ne wannan muka aika ma ita.
Bai bane.
Saƙon sauka.
Allah ɗaya kenan.
To kaga yanzu waɗannan da a misali akan 'yan ta'adda ake amfani da su, waɗanda suke bi suke addaba al'ummomi, ai da ya fi ko?
A lokacin da muka yi karatun, ai ko aikin aka bamu, mu masu yi ne, saboda muna da zuciyar yi, kuma 'yan uwanmu ake kashewa. Ko yanzu aka ɗauki aikin aka bamu, za mu yi.
Aikin tsaron al'umma.
Amma ba za a ba mu Aikin tsaron al'umma za a biya mu, ai za mu yi, ya fi zaman banza. Idan ba ma samun sisi, kaga dole ne mu fita mu nemo sisi ko a wajen wane ne ko?
Gaskiya haka ne.
Yauwa, ba zai mu zauna da yunwa ba aikin yi ba. Dole ne wannan. Amma idan aka gyara, ga ƙannan mu masu tasowa nan, su ne ma babban abin duba. Mu da yanzu da muka taso, ko da ƙarfi ko an bamu ko ba a bamu ba, za mu kwata. Mu ɗin ma idan aka bamu aikin yi, duk ba za ta kai ga hakan ba ko?
Inda nake so na wa gwamnati, don Allah don Annabi ta dubi girman Allah. Most of the Kano State akwai graduate da yawa. Ni kaina ina da burin karatu, amma sakamakon na taso wanda gata shine ya hana ni yin karatu. Amma har gobe in za a zo a ɗauke ni a mai da ni makaranta, na rantse da Allah, yaƙi da jahilci ina so. Amma babban matsala na, ban da aikin da zan riƙe kaina a yanzu. Na san ban makara ba. A ƙarancin shekaru na, na kai shekara 30, amma in Allah yadda zan iya, in dai gwamnati za ta taimaka ta duba da yanayi, wallahi zan koma makaranta, zan ajiye wannan, don wannan ba alkhairi bane a wurin duk wani gaye kirin, saboda an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. To matasa gaba ɗaya sun zo sun ƙare, ba aikin yi, an bar mu da wannan. To mu fa har ga Allah za mu yi faɗan ƙwatan 'yanci, sakamakon ba mu da aikin da za mu yi, kuma ga iyaye ga ƙanne sun taso. Magana ta gaskiya bisa adalci, gwamnati ki ma Allah ki duba da yanayi. Mu dai naki ne, ke kina amfani da mu a wani lokaci, amma bayan kin ci fa kina dan iya daɗi daɗi ne, iya wahala ko wahala ne. Magana ta gaskiya bisa adalci.
Ga tambaya ta ta ƙarshe. 'Yan siyasa suna zuwa suna ɗaukar ku haya?
Insha Allah, duk lokacin kamfen ana zuwa za a ba mu kuɗin abinci.
Nawa ne kuɗin abinci?
Kuɗin abinci zai ana ba mu ₦1,000. Sai in an taso ana ba mu ₦2,000. To daga nan wannan ranar fa ba ma ƙara ganin makamancinsu, in ranar rally ne kenan.
Wani lokacin za ka ga kamar na magoya bayan wannan ɗan kamfen ɗan siyasa da wannan sun an ji an haɗe ma, wasu ma sun faffaɗi. Shi wannan nawa ake bayarwa? Ko shi ma ɗin 3,000 ne dai duka?
Wannan ma ₦3,000 ne. In ka cinye fa shi kenan fa, sai dai koma aikin ka na da fa.
Sai kuma na kayan maye kawai maye ake sha, ba wani abu muke yi.
Su 'yan siyasa suna ba ku kayan mayan ko kuma suna ba ku kuɗin ku saya ne?
Suna ba ku kuɗi ka suna ba mu kuɗi mu sayi kayan maye. In muka fita daga hayyacinmu, duk abin da suka ce mana fushi muke yi fa.
To amma duba da yadda abin da suke bawa ɗan kaɗan ne, da kuma suna kuma dawowa, suna kuma ƙara dawowa, yaushe za ku ce kai da Allah ku wallahi ba ma samu kuma daga wajen ku, abin ya isa haka?
Yawwa. Ranar da gwamnati insha Allah ta waiwaye gayu ta mana ko da wurin ta kafa mana kamfani ko ta ebe mu ta ba mu aikin yi, insha Allah daga ranar kai ko bata mana haka ba, mu mun yi ladama ma a yanzu insha Allah.
Saboda haka matsalar daba ba matsalar gwamnati ba ce kaɗai, ba matsalar al'umma ba ce kaɗai, ba matsalar iyaye ba ce ko rashin makarantu ko rashin ayyukan yi. Matsala ce ta al'umma baki ɗaya, kuma ya shafi kowa da kowa da kowa, har kai da kake ji kuma kake sauraro na. Saboda haka dole sai mun haɗu, mun haɗa ƙarfi da ƙarfe baki ɗaya kafin warware ta.